بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنصتوا رحمكم الله. ومنه barakatuhu fi dur shiyahi. Dan kadan zaka da baya shine kan tashi.
نعم. ومنه بركته في دور الشياه الأوائل باللبن الكثير.
Yana daga albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama babbagar nono a hantsar tumakai wanda yake mai yawa.
كقصة شاة أم معبد.
Kamar yadda muka ba da labari a jiya, kissan nan ta sai da tuna Atikatu Ummu Ma'badin, Allah ya kare yadda gare ta. Mun yi bayanin irin albarkar hannun manzon Allah wanda ya ɗamfara da dabbar ko akuya ko tunkiya da take gidan sai da tuna Ummu Ma'badin lokacin da manzon Allah sallama ya tafi a hijira. An ji wannan dai kissar jiya a taƙaice.
وأنس معاوية بن ثور.
Haka nan yana daga albarkar hannun manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama abinda ya faru daga tumakan nan na Mu'awiyah bin Thawrin, ɗaya daga cikin gaggan sahabban manzan Allah. Shi Mu'awiyah bin Thawrin sahabi ne, amma kuma dattijo, domin san da ya zo wajen manzan Allah ya tsufa tukub, ya tsufa. Sai ya zo gurin Annabi sallama da ɗansa, ɗan nasa ana kiransa da suna Bishir. To da suka zo ya musulunta, ya gaya wa Annabi sallama cewa fa shi dattijo ne kuma yana so zai koma garinsu, amma ga ɗansa Annabi ya sa masa albarka, shine Bishir. To shine sai ya tuɓe hularsa, shi Bishiru, ko rawaninsa, sai ya miƙa wa Annabi kan, sai Annabi ya shafi kan. Manzo Allah ya shafa kan nasa, ya shafa masa kai, ya shafa masa kai, kuma yi masa addu'a da cewa Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka. Abinda manzo Allah ya masa kenan. Saboda haka wannan sai kuma manzo Allah sallama sai ya kawo wasu tumakai guda bakwai, sai ya ba su, ya ce to ga wannan kuma a tafi da shi a je a yi buƙata. To wannan tumakai da shi Mu'awiyatu bin Thawrin da ɗansa Bishir suka tafi da su garinsu, to sai aka samu garin nasu ana fari, ana yunwa, ana talauci, kuma ga abincin dabbobin da tsada. So da haka wahala ce kan wahala, ga kuma tumakai bakwai Annabi ya ba su. To basin da Annabi sallama ya yi wannan tumakan ya ɗauke su ya miƙa musu, ganin wancan abin da yake faruwa a garinsu, kurun daga karɓar su sai tumakan suka yi hantsa, ba wanda aka taɓa barbara a cikinsu, sai tumakan kurin suka yi hantsa, sai nono ya cika dam a jiki. Saboda me? Albarkar hannun Annabi ya taɓa su. Shikenan sai ya kora. Da ya tafi, kafin ya isa garinsu sai ya zama na duk tumakan da suke garin Allah ya canja jikinsu, saboda tumakan da suka taɓa hannun Annabi za su ci abinci a garin. Saboda sai ciyawa ta fito irin abin da aka yi Halimatu Sadiya, sai arziki ya yaɗu, sai farin ya kauce, saboda albarkar abin da ya shafi Annabi ya taho garin. Shikenan sai Allah ya sa musu albarka. Dalilin yayewar wannan wato talaucin nasu kenan, dalilin yayewar su kenan. Kaga ashe kenan ba yara kaɗai ake shafawa kai ba, kuma akwai hikima da an je gaban bayan Allah mutum sai ya cire hula sai ya miƙa kansa a shafa. To wannan hadisin ne na manzon Allah. Eh, wannan ne abin da ya faru da Muawiyah bin Thawrin da ɗansa Bishiru, ya ce manzon Allah ya shafa masa kai, Annabi ya shafa masa wannan kai nasa. To tun daga nan sai talaucin su ya kau, sai arziki ya same su, saboda albarkar wannan kyauta ta hannun manzon Allah da aka yi musu.
نعم. وشاة أنس.
Har shi Bishirin ma daga baya, bayan ya girma yake faɗa, saboda shafakkan da Annabi ya masa sai ya zama na duk garin in za a lissafa mawadata to shine lamba ɗaya. In za a lissafa masu kaifin basira da hankali da tunani mai kyau to shi ake fara gabatarwa. In duk wani abu dai na rayuwa sai ya zama na shi ake turawa a gaba. Sai ake ta mamaki wani irin nasara ka samu haka, sai ce ana allazi masahar rasulu bi ra'sihi wa da ali bil khairi wal baraka.
Dalilin wannan ɗaukakar da nasarar tawa, ni ne annabi, ana allazi masahar rasulu bi ra'sihi, ni dalilin wannan annabi ne ya shafi kaina. Waja ali bil khairi, yayi mun addu'a da alkhairi wal barakati da albarka. Dalilin duk wannan abin da kuka ga na yi, in ji Bishiru kenan. Kaga shi yana tabbatar mana cewa manzo Allah yana da ni, manzo Allah yana da albarka. Allah ya ba mu albarkar manzon Allah. Gashi sahabi dan sahabi ya ga annabi, har annabi ya taba jikinsa, har annabi ya shafa masa kai, har annabi ya masa addu'a, kuma ga addu'ar annabin ya ganta. Dama shi sahabi ai man saba min nabiyyi wa amana bihi ko wa mata ala zalika.
وشاة أنس رضي الله عنه.
Haka nan albarkar hannun manzan Allah da ta shafi tumakan nan na Anasu dan Maliku, Allah ya ƙara yadda gare shi, shi ma dai irin wannan manzan Allah ya bashi tumakai ya shafi hantsarsu, sai hantsar ta cicciko da nono. Anas ya ta tatsa yana amfani da shi, albarkar hannun manzan Allah.
وغنم حليمة مرضعته.
Allahu akbar. Wa sharifiha, haka nan tumakai, kaga wannan ba ɗaya aka kawo ba, ganamu aka ce. In an ce ganamu wato garke na dabbobi, garken Halimatu Sadiya. Wa sharifiha, kai ba ma iya garken na tumakai ba, har raƙuminta shine sharifu, ko kuma dabbobin ma duk wata dabba da take kiwo a ƙarƙashinta sharifu ce. To wannan arzikin hannun annabi ya taɓa su, da zuwan annabi gidan sai arziki ya same su. Izgada lin nabiyyi min hagiza'u. Me yasa albarka ta baibaye Halimatu Sadiya? Saboda arzikin da annabi zai ci ya kwana a gidan Halimatu. Duk dai mun je Islamiyya mun san tarihin yadda Halimatu ta yi ta ɗauki manzon Allah. Ita Halimatu ce kuma Sa'adiyatu. Wannan wani fa'ali ne da Allah ya yi manzon Allah, wani fata ne, hilmun wa sa'adu ya haɗu a cikin Sayyidatina Halimatu, juriya wa sa'adun da kuma arziki. Saboda kabilar ta Banu Sa'adin sunanta, amma sanda ta taho neman abin da za ta shayar, ba wani abu da ciyawa take iya fitowa a garin. Tsandauri ne gurin ya zama fako, ba abinci. Ita kanta abin da za ta ce, dabbar da ta taho da ita, in aka tafi sai an jira dabbar ta zo, sai an yi nisa sai a jira ta, saboda rama da ɗan jamewa. Hantsar ta fa ba nono komai a ƙirjin Halimatu Sa'adiya. Haka ta taho neman abin da za ta shayar, kuma duk inda ta je sai aka hana ta. Saboda duk wanda ya kalli ramarta da abin da za ta yi, ka san raƙumi hawa kansa ake ya tashi. To shi raƙumin da Halima ta zo a kai sai dai a tashi da raƙumin sannan a ɗane kansa saboda rama sharifinta. To amma duk wanda aka zo kuma ya ga manzon Allah cewa amminsa Abu Ɗalibin ko a kakansa Abdul Muttalib yake cewa, to da ya shigo wajen Sayyidatina Aminatu ga wanda za su shayar, duk wanda aka kirawo aka ce zo ga yaro zai shayar amma maraya ne, sai mu ce gaskiya ba zai iya ɗaukar sa ba. Shi ya baro garinsu ne ana yunwa da talauci, ya zo birni don ya samu amfani, to kuma an kanga masa maraya, wa zai taimake shi? Shi ma neman taimako yake, gaskiya ba zai iya ɗaukar sa ba. Sai mutum ya juya. Ita kuma duk inda ka je zai ce gaskiya ba za mu iya baki nono ba, ke kanki baki da hantsan nonon da zaki bashi, ya za mu baki ɗanmu ya sha wahala? Kaga shi masu rainan sun ƙi shi, ita wanda suke ba da rainan sun ƙi ta, wanda aka ƙi da wadda aka ƙi sai Allah ya haɗa su. Wannan wata hikima ce ta Allah. Iz abatu liyutmihi murdi'atun qulna ma fil yatimu anna gina'u wa atathu min ali sa'adin fatatun qad abat halli faqad harrudu'u. Duk inda ta je ita an kore ta, shi kuma duk wanda ya zo ya gan shi zai ce bai zai ɗauke shi ba. Sai a ƙarshe ta gama kaiwa ko ina bata samu ba, sai aka yi mata tallato gafa yaro maraya. Sai ta zo, tana zuwa sai Abu Mutallib ya shiga gidan Sayyidatina Aminatu, yake cewa da ita to ga mai shayarwa ta zo. Sai take cewa ya sunanta? Sai ta ce sunanta Halimatu. Sai ta ce ita ce aka ce za ta shayar da shi. Ka manta an gaya mata fa'iza wa za'atihi fasammihi ne Muhammadan wa quli uizuhu bil wahidi min sharri kulli mai hasidi.
An gaya mata dama kafin ta haife shi da sunansa, da kin haife shi sa masa suna Muhammadu. To wanda za ta rene shi sunanta Halimatu Sadiya. Shikenan kuwa Allah ya yi mata haka, tana shigowa Halimatu Sadiya aka shigar da ita ɗakin da annabi yake. Tana shiga da rana tsaka sai ta ga haske ɗau a cikin ɗakin. Ta ce yaya da rana za ku kunna wuta a cikin inda yaro yake? Ta ce ba wuta ba ce, haskensa ne, anwaran mutajarradi kenan. To kuma yana bacci a ciki. Halima ta ce to ba zan kada a tashe shi, a bar shi. Sai ta zo ta gaya wa mijinta, to fa ta gama yawo bata samu komai ba, amma ga yaro maraya, ita kuma tun da ta gan shi ta ji tana son sa. Sai ce to ai tun da mun rasa wanda za mu ɗauka ba makawa sai dai ki je ki ɗauko shi, ai ba zai yi mu zo mu koma haka ba, tunda dai an samu maraya to a ɗauke shi. To shine sai aka ɗauke, sai ta dawo, tana dawowa manzo Allah sallama ya farka da la'asa, sai ta ɗauko manzo Allah, ana ɗaukarsa yana buɗe ido ko sai mata dariya. Ta ce sai ƙaunarsa ta da kai da a zuciyata, irin yadda kake da kaji an ambace sai ka ji san ya shiga zuciyarka, ka ji kana murna kai kaɗai kana farin ciki ana faɗa maka sayyidina rasulullahi. Halimatu tace ina ɗaukarsa yana buɗe ido ya yi murmushi sai haske ɗau ɗau ya fito daga bakinsa. Tace sai na ji sansa ya tsarga a zuciyata. Sai ta ɗauke sai ta bashi nonanta. Sanda ta taho ba ta da nono, amma da ta rungume shi ta kawo shi jikin ƙirjinta, kawai sai Allah ya cika nonon a ciki. Mahamudu zati na kama nonon sai nono ya cika. Shikenan kawai sai nono ya zo, ta dinga shayar da shi, ta dinga sha, manzo Allah ya sha. Da ya sha sai ta ɗaga irin abin da mata suke a juyar da shi ɗaya nonon, tana ba shi nonon sai ya ɗauke kai. Saboda adalci irin na Mahamudu. Akwai ɗanta da take shayarwa to ba zai sha nasa ba, tunda dai ya sha wannan to ya baro wancan kuma wannan. Mahmudu zati. To haka Halimatu Sa'adiya ta ɗauko shi ta taho da shi, ana zuwa kan wannan raƙumar ko jakar, tana zuwa da manzo Allah raƙuma a kwance, amma tana ɗora annabi sai ta miƙe. Jibril ya zungure ta ce ta shiga Muhammadu na. Ta manta yunwar da take ji, ta manta fa ita ramammiya ce, yunwa take ji, wai jaka ce fa ko raƙuma ce, taguwa aka ɗora mata annabi ta manta komai, ta manta wahalar, ta manta yunwar. Ya kaga sahabbansa da suke bin sa su mutu a wajen yaƙi, ai in sun gan shi manta komai suke in ba shi din ba. In ana zaune a gabansa mantawa ake da komai, irin yadda Hanzalatu ya faɗa, wallahi in muka zauna gaban ka ya Rasulullahi ba ma tuna mata, ba ma tuna ƴaƴa, ba ma tuna komai, ba ma tunawa, sai mun bar gaban ka sai abubuwa su dinga dawo mana. Annabi ce da kun dauna a yadda kuke a gabana to mala'ika ne zai dinga zuwa yana gaida ku a inda kuke. To jaka sai ta manta, kawai sai aga jaka ta miƙe, sai na Halimatu ta hau, mijinta ya hau, shikenan sai suka tafi. Tafiyar da da ake jiran Halimatu, yanzu Halimatu ce take zuwa gaba ta jira su. Sai mijinta ya ce lallai Halimatu inna wato murdifuna mubaraku, wannan abin da muka ɗauka akwai albarka a cikinsa. Ta ce ƙwarai kwa, ai ni na ga abin da na gani sanda na shiga ɗakin. Shine suka taho ake ta mamaki, to ke Halimatu kin taho da rama a jikinki, yanzu kuma ga yaro har nono yayi yawa, ga dabba, ga kaza, ga kaza. Kafin ta je Allah ya yi wahayi ga ƙasar ta yi ciki koran bishiyoyi su fito, saboda arziki ne zai je musu. Taskar arzikin Allah ce za ta sauka a garin, wanda Allah yake bawa shi kuma ya raba. Innamallahu al-mu'ti wa ana al-qasim. Allah ne yake bani, ni kuma na raba wa kowa. Naka duk abin da ka samu daga Allah, daga Muhammadu ne. Allah shi kadai ya sani, shi kuma shi yake raba wa kowa. Shi kadai Allah ya sani, shi yake ba, shi kuma shi yake raba. Haka Allah ya bashi wannan, darajarsa ce, matsayinsa ne, falalarsa ce. Allah ya ba mu albarkar manzo Allah. To tun daga lokacin da Halima ta shiga garinsu sai ya zama na arziki ya biya ya ta. To ganaminta, dabbobinta da suke tafiya yawo kiwo, to kafin su dawo kafin dabbobin Allah subhanahu wataala ya fito musu da ciyawa a inda suke a cin abinci. Sun ci abinci, nono ya cika, hantsa ta cika. Ana dawowa yamma ba sai ga gida ya cika da nono ba. Kai duk tumakan da suka ba tumakan gidan Halimatu su ma sun ƙoshi. So ya sai arziki ya baibaye Halimatu Sadiya. Saboda me? Wa iza sahara ilahu sa'idan li'unasin fa innahum su'ada'u.
Ba wai za su haral ilahu unasan ba, a wa idza sakhara ilahu sa'idan li unasin fa innahum su'ada'u. In Allah ya ba ku mai arziki sai ku yi arzikin. To arzikin Allah ne a gun Halimatu Sadiya. Shikenan sai dukkan arziki sai ya zo bai Halimatu Sadiya da garin da sai aka dinga cewa kai in tumaki za su tafi kiwo sai a ce ku tura su inda tumakan Halima suke. Su suna tafiya ciyawan na fitowa, inda suke tafiyan nan Allah ke tsoro musu da ciyawa saboda za a tatsa a ba manzon Allah. Arzikin manzon Allah kenan. To wannan albarka ce ta manzon Allah cewa a jikin annabi ya shafi jikin Halimatu sai arziki ya tsiro mata. Jikin annabi ya shafi wannan taguwar tata, jikin annabi ya sauka a garin Banu Sa'adin, yasa albarka ta baibaye su, albarka ta baibaye su. Mu ma Allah ka ba mu wannan albarka. To yake faɗa wannan wato ainihin ganin ɗin tumakai na Halimatu Sadiya sun samu albarkar manzan Allah.
وشاة عبد الله بن مسعود.
Haka nan albarkar manzan Allah ta shiga cikin tumakan Abdullahi bin Mas'udin. Abdullahi bin Mas'udin yana yaro a lokacin, shi kuma yana yaro matashi, sai Uqbatu bin Abi Mu'aydin ya bashi kiwon dabbobi. To sai manzala sallama sun fito da shi da sayyidina Abubakar suna tafiya, to sai yunwa ta kama su. Sai suka ga wace yana Abdullahi dan Mas'udin yana kiwo. Suka ce, bawon Allah, ba ka ba mu mu tatsi wannan dabbar ba? Sai ce, a'a, wannan dabbobin ba nawa ba ne, wa ana mu'tamanun alaiha, me ita amana ya bani, da haka zan iya baku dama ku tatsi nonansa ba, kiwo na je ne masa. Annabi ce, to babu wata tumburbura wadda ba a taɓa binta ba a cikin dabbobin? Sai ce, ga wata can a baya. Sai ce, to ba ni ita. Manzo Allah yana kai hannu sai nono ya taru kura, sai ya sa ƙwarya aka tatsa ya sha, ya ba sayyidina Abubakar ya sha, Abdullahi dan Mas'udin ya karɓa ya sha. Wannan shine dalilin musulunta Abdullahi dan Mas'udin. Wannan shine dalilin musulunta sa. To wannan albarkar annabi ya taɓa wannan tumakan na Abdullahi dan Mas'udin, wannan tinkiyar, sai Allah ya tsatsafo da abinci a ciki saboda albarkar manzon Allah.
نعم. وكانت لم ينض عليها فحل.
Ita fa wannan akuyar ko tumakin na Abdullahi dan Mas'udin, wani karo, wani rago ko wani bunsuru bai taɓa binta ba. Ai sai an yi barbara sannan nonon zai zo. To ba a taɓa binta ba, ballantana nonon ya zo. Kyamashashiya ce ramanya a baya ya nuna wa annabi ta. Saboda haka manzo Allah yana kiranta, tana zuwa, yana kai hannu sai nono ya cika. Sai manzo Allah sallama, Allah ya ba mu albarka annabi. Na'am.
وشاة المقداد رضي الله.
Yana daga albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama tinkiyan nan ko tumakan nan na Miqdadu. Miqdadu, Allah ya ƙara yadda gare shi, ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah wanda da shi da abokanansa sai suka zo Madina. Da suka zo Madina sai suka rasa inda za su sauko, gurin wa za su sauka, wajen wa za su sauka, su uku. To ƙarshe dai suka je wajen manzo Allah sallama, sai annabi sallama ya sauke su. To manzo Allah ya sauke su sai ya tafi da su inda zai ba su masauki a wajensa. Yana zuwa sai ga wasu tumakai guda uku. To irin ƴan ƙananan tumakan nan ne, ƴan ƙananu ne wanda ko hantsarsu bata kai ba. To kuma gashi manzo Allah ya yi baƙi, me zai ba su? To wannan abin sai ta sa manzo Allah ya samu tinkiya a akuya guda ɗaya, ita ma ya kira manzo Allah ya kai hannu, ita ma sai nono ya ɓuɓɓuko a ciki. Da nonon ya ɓuɓɓuko a ciki, manzo Allah ya tatsa ya ba su suka sha, sai ya share gowar, sai ya ce da su, kuma ga ta nan, iya zaman da za ku yi na bakunta a dinga tatsa, in kun sha ku rage mu. Yana gaya musu nonon akuyar ba za ku iya shanye shi ba, da haka duk sanda kuka tatsa kuka sha to ku rage min ragowar nonon, mu'ujiza ne. To hakan ku akai. To yayi sun sha yau, an sha gobe, washe gari ko wata washe garin sai mutan Madina Ansaru sai suka gayyaci manzo Allah sallama zuwa wajensu. Manzo Allah ya tafi, shi ma sayyidina Miqdad da ƴan uwansa sun tatsi nonon sun sha. Sai zuciyarsa ta raya masa, to ai ƙarshen ta yanzu tunda annabi ya tafi wajen Ansaru ba za su bar shaida ba sai sun haɗa masa walima. Da haka ai kawai ba za mu shanye nonon nan, ya an kada a bar shi ya lalace. Sai ya ɗaga ya shanye. Yana shanyewa kuma sai zuciya ta sake dawo masa, to yanzu in annabi ya dawo kuma yana buƙatar nonon nan fa. Kaga kenan Na faɗa cikin kuskure, ƙarshen ta kuma ran annabi ya ɓaci, Allah ya fushi da ni, manzo Allah ya mun addu'a bakarara. To har dare manzo Allah bai dawo ba, har wa'ancan abokan biyunsa suka kwanta bacci, shi ma dai ya kwanta, amma duk satar bacci ta kasa ɗauke shi. An ce bacci ɓarawo ne ko? To shi duk satar da bacci yake sai kasa ɗauke Miƙidadu. Manzo Allah yana dawowa, yana shigowa kuwa Miƙidadu yana jin annabi yana zuwa, manzo Allah sai ya kan wannan ƙwarya, yana buɗawa sai ya tarar babu nuna. Miƙidadu hankalinsa ya tashi cewa to fa yanzu tsiyarsa ta zo. Kawai yana ɗagawa, ai nabiyar rahamatu ne, sai ya ce Allahumma adi'in man at'amani wasqi man saqani. Maimakon ran annabi ya ɓaci, sai ya addu'a ya ce Allah ina roƙonka ka ci da duk wanda ya ci da ni, ka shayar da duk wanda ya shayar da ni. Addu'ar da manzon Allah ya kaga inda wanda bai saba da alheri da albarka ba ne, ce yanzu na gaya mutanen nan amma sai zo shanye mun, sai ga ji faɗa ya taso. Amma shi sai wannan addu'a, wannan abin da manzon Allah yi, sai Miqdad ya samu wani irin ƙarfin zuciya da jazaba, ya ce wannan addu'ar da annabi yayi to ya wajaba kuma yanzu ta same ni. To shine sai zara jiki, sai ya je cikin wannan akuyoyin, yana zuwa wajen akuyoyin sai ga ragowar biyun su ma duk sun ɗauki wannan cikin nona, sai ya tatso nona a daren sai ya kawo manzo Allah. Manzo Allah yana karɓa ya sha, yana ganin manzo Allah ya sha, sai Miqdadu ya dinga dariya yana murmushi, dan dariya sai da Miqdadu ya faɗi. Manzo Allah ya ce a Miqdadu kai maƙetaci ne haka, me yasa ka dariya? Sai ce ya Rasulullahi kaji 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 abin da ya faru, dariyar da nake yi yanzu wajen addu'ar da kai kuma ta dawo kaina. Sai manzo Allah sallama yake cewa ai zalika fadlullahi yutihi man yasha'u. Ka sha wancan nonon kuma yanzu gashi ka ƙara shayar da ni kuma ga addu'a ka yi ma. Shi yasa duk abin da ya raba annabi albarka ce. Nana Aisha ta ce ko faɗa annabi ya maka sai Allah ya gafarta maka. Yi maka faɗa to sai ya zama kafara a wajenka. Haka manzo Allah yake. To sai manzo Allah ya ce to Miqdadu ka san yanzu na yi wannan addu'a kuma kana so ta same ka, me ya hana baka tashi ƴan uwanka ba su ma su samu wannan albarka? Sai ce haba ya Rasulullahi ni a kanka in dai na samu kowa ya rasa. In dai na samu kowa ya rasa, ba ruwa na ya Rasulullahi. Manzo Allah yayi murmushi, yayi ta murmushi. To wannan albarkar ta wannan dabbobin ko wannan akuyar da manzon Allah ya musu garar baki da ita. To mu ma muna addu'a duk ɗan kasuwa cikin mu Allah ya sa albarka a cikin sa. Albarkan wannan albarka da annabi ya saka. Duk wani ma'aikaci ko mai sana'ar hannu Allah ya sa masa albarka saboda albarkar da annabi ya sa a cikin wannan. Duk wani ma'aikaci a gurin aikinsa da lamarinsa Allah ya sa masa albarka saboda albarkar da ya sa a cikin manzon Allah. Mun ji albarkar manzon Allah, to muna tawassuli da wannan albarkar a duk abin da kake, Allah ya sa maka albarka saboda waccan albarkar ta manzon Allah. Hadda mu almajirai, a to an ce duk abin da ake yi mu kana ma kenan. Kana ma kenan mu almajirai, Allah ya ƙara mana albarka.
ومن ذلك تزويده أصحابه سقاء ماء بعد أن أوقعوه ودعا فيه.
Yana daga albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama addu'ar da manzon Allah yayi a cikin salka ta shan ruwan sahabbansa bayan sun kawo ta gaban manzo Allah, ruwa ne suka ɗura a ciki suka kawo manzo Allah, kuma suka ɗinke bakin, suka tamke bakin gorar ruwan, suka matse aka kawo manzo Allah. Su suna ganin albarka fa a jikin manzo Allah ne. Shi yasa duk abin da suke da ikhlasi da yaƙinin su da annabi suke zuwa. Matayen Madina fa duk sanyin da ake yi sai su turo ƴaƴansu da asuba, in annabi ya fito daga masallaci sai annabi ya dinga sa hannu a cikin ruwa. Kowa da ƙoƙonsa daga gidansa, sai annabi ya dinga sa hannu a cikin ƙoƙon kowane yaro. Su ɗan suna sallah, yaran suna ƙofar masallaci an jeru ana jiran fitowarsa. Duk sanyi manzo Allah sai ya dinga sa hannu a ciki. Wannan ruwan su albarka ne a wajensu, shi ake ƙarawa a gida a sha, shi ake yin kaza da shi, in mutum bai da lafiya shi ake bashi, in mutum yana da wata lalura shi yake amfani da shi. Wannan ruwan hannun manzon Allah, kaga su albarkar annabi suke kalla.
Ba su ganin wani abu nasa bai da albarka, bare a ce ma sun nemi albarkarsa. Su ba sa ganin wannan, ko me ya shafe shi mai albarka ne.
ودعا فيه.
Sai manzo Allah ya yi musu addu'a a cikin wannan salkar tasu.
فلما حضرتهم الصلاة.
To su ruwa suka kai, manzo Allah ya musu addu'a, ya riƙe ya musu addu'a kan sai ya ce Allah ya kiyaye sauka lafiya. To da lokacin sallah ya sai suka sauka don yin sallah.
نزلوا فحلوه.
Sai suka sauka don su yi sallah, sai suka kwance wannan salkar da manzo Allah ya addu'a ciki, suna nufin su yi alwala da ita.
طيب.
Fa iza fihi Kawai ba ga sai gashi ya koma ya zama nono ba?
لبن طيب. نعم.
Yanzu kuma ya zama abinci.
نعم.
Ruwa suka ba annabi, da ya riƙe ya yi addu'a sai ya canja daga ruwa ya koma nono, nonon kuma mai garɗi. Sai ya ce ne Hadda mai.
وزبدة في فمه.
Man ba akwai mai, in mai nono ya nono sai a ga mai a kansa ba? Irin haka Allah ya yi manzan Allah. Sai gashi wannan ƙwaryar da suka buɗe ko wannan salkar, ga man nan diya ta so sama, diya ta so sama. Sarkin Fulani bai zo ba, da sai in ce nonon da ya taɓa kawowa a ƙwaryar har da mai a cikinsa, ga mai nan gul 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 haka za gani a jiki. To wannan ruwan da annabi ya taɓa, saboda buƙatar su ta abinci ce, taɓa wanda ya da addu'ar da ya, sai aka mayar da ita kalbul a ayani kenan, sai aka canja shi ya koma nono kurum.
من رواية حماد بن
Wannan ya zo a ruwayar Hammadu ɗan Salama, Allah ya ƙara yadda gare shi.
ومسح على رأس أمير بن سعيد سعد.
Wa barraka famata wa huwa Ibnu samanina fama shaba. Yana daga albarkar hannun manzon Allah, lokacin da Umairu bin Sa'ad ya zo gurin annabi, sai ya nemi annabi ya shafa masa kai. Abin da ake wa malamai fa ko ai ka san malamai suna da albarka, kuma ana neman albarkarsu. Mu da in mun je sai a ce ka tuɓa hular ka, malam yi maka addu'a, ko malam ya shafa ya maka tofi. A gurin annabi aka koya. Su sahabbai neman albarkar manzo Allah suke. Sai aka tuɓe, sai ya shafa masa kansa, kuma manzo Allah ya ce Allah ya maka albarka, sai ya sa masa albarka. To da ya sa masa albarka, famata wa huwa ibn samanin, sai da ya kai shekara 80 ya mutu. Fama sha ba, inda annabi ya taɓa ya goge kan, ko furfura ɗaya bata tsiro a gurin ba, saboda albarkar hannun manzon Allah. Furfura ɗaya bata fito a jikin kansa ba, saboda albarkar annabi ya shafa masa kai. Su malamai, wato su malaman hadisi, Allah saka musu alkhairi. Imamu Ibn Duraydin yana cewa ahlul hadisi humu ahlun nabi, fa in lam yashabu jismuhu aqwaluhu sahibu. Su malaman hadisin manzon Allah su ne iyalai na manzon Allah. Ko da a ce ba su rayu da annabi a jiki ba, to sun rayu da annabi a maganganun annabi. Ko yaushe maganganun su maganar manzo Allah ce. To daga sai aka ce sun zama iyalin gidan annabi. Wani yake cewa wa midadu ma tajri bihi aqlamuhum ahla wa azka min dami shuhada'i, ya hamili ilman nabiyyi Muhammadu ma antum waswakum bi sawa'i. Yace ku malaman nan na hadisi, wato tawadar da kuke rubuta hadisin manzon Allah ta fi jinin shahidi girma da tsarki a gurin Allah. Tawadan malamin hadisi ta fi shahidi girma da daraja a gurin Allah. Ka san kuwa shahidi, matsayin shahidi a gurin Allah. Wa ta kullu man yuqtal fi sabilillahi ne amwati, Allah ce bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna. Ko shahidi an faɗi duk matsalar darajoji da Allah ya ba wa shahidi, to tawadar da suke rubutu na hadisin annabi a gurin malaman hadisi tafi daraja a gurin Allah daga jinin shahidi wanda aka shi a gurin yaƙi. Ya hamili ilmin nabiyyi Muhammad, su suke ɗauke da ilimin manzan Allah sallama gaba ɗaya. Shi yasa suke neman albarkar junansu, suna da albarka kuma suna neman albarkar. Wata rana Imam Bukhari, Imam Muhaddisina, da babban almajirinsa Muslim, Muslim mai almajirin Bukhari, sai Muslim yake ganin matsayi ya fara kaiwa a gurinsa, to yana da wasu hadisai masu rikitarwa, bara ya tambayi Buhari malamin nan nasa don ya ƙara tabbatarwa. To sai ya zo da wayannan hadisan da dama da ya karanta, duk wanda ya karanta sai Buhari ya ce ba haka ba ne kaza ne, ba haka ba ne kaza ne. Sai da ya tattara wasu hadisai masu yawan gaske. Da ya gama, Muslim yana ganin shi a ƙarshen iyakarsa wayannan hadisan sun kai ƙololuwa a siha da inganci. Buhari ya ce ba su inganta ba. Shi a gun Buhari ba su inganta ba, amma a gun Muslim ya ce sun inganta. Buhari ko ya fito masa da illolin. Shi yasa malaman hadisi suke gabatar da Sahihul Bukhari akan Sahihu Muslim. Daga cikin maratibu na siha guda bakwai sai suke cewa to na farko mattafaqa alaihi Bukhari wa Muslim, wanda Buhari da Muslim suka ittifaki suka rawaita, to wannan yafi kowanne daraja. Sai kuma na biyu suka ce man farada bihil Bukhari, shine mai daraja ta biyu. Sai man farada bihi Muslim, sai ma kana ala sharɗil Bukhari wa Muslim, sai ma kana ala sharɗi Bukhari, ma kana ala sharɗi Muslim, sai ma kana ala sharɗi fatan gairihi ma. Misali, wannan shine maratibu na siha da suke kawowa. To Buhari da ya Muslim ya ga ya inganta, sai Buhari ya ce bai inganta ba, ya gaya masa illolin da shi Muslim din bai sani ba. To a take sai Muslim ya durkusa, sai ya kama kafa Imamul Buhari yana tsotsa, yana da'ani uqabbilu rijlaika ya dabibal muhaddisina. Buhari, bar ni in tsotsi tafin kafarka ya likitan likitocin malaman hadisin Annabi. Suna ganin alfarmar junansu, sun san darajar abin da Allah ya ba su. Kamar kai da kake zuwa ka durƙusa ka gaida malam ko ka nemi albarkan malam, wani ya miƙo hannun ma ka ƙi karɓa saboda neman albarka. To shi Musulun tsotsar kafar Buhari yayi. Yau da za a tsotsi kafar wani shehi, yau da kaji duniyar nan ta tashi. Da wani shehi ne yau aka ce gashi an tsotsi kafarsa, almajirinsa ya sumbaci tsotsar kafarsa, yanzu da kaji kamar ƙasar nan za ta tsage. To Muslim yake tsotsar kafar Buhari yana gode wa Allah da Allah ya bashi Buhari, murna da abin da Allah ya bawa Imam Bukhari da ilimin da ya samu. Suna ganin girman albarkar da Allah ya ba su. To in Muslim ya tsotsi kafar Buhari, yaya abin da ya fito daga Muhammadu Rasulullahi? Inda za ka gan shi, ai kai ya fi kamata ka sumbace shi. Eh, Allah ba mu albarka Annabi. To wannan albarkar ta manzo Allah sallama da ya shafi kansa da ita, sai ya zama babu furfura a kansa har ya shekara 80 ya mutu.
وروي مثل هذه القصص عن غير واحد.
Yana daga abin da aka rawaito daga irin wannan kissoshi na albarkar hannun manzon Allah, wanda ya shafi abu Allah ya sa albarka a ciki, ba kissa ɗaya ba, ba biyu ba.
منهم
Yana daga cikin irin wannan kissa irin kissar da aka rawaito daga Sa'ibu ɗan Yazida da Madaluku
السائب بن يزيد. وكان يوجد لعتبة.
bin Farqadin ɗibin ya galibu ɗibin nisa'ihi. Wa'annan wato shi Sa'ibu bin Yazida da Madaluku duk sahabbai ne. Manzo Allah ya shafi kansu kuma har suka mutu suka koma ga Allah, inda Annabi ya shafa bai yi furfurawa saboda albarkan manzon Allah. To haka kuma akwai Utubatu bin Farqadin, ɗaya ne daga cikin sahabban manzon Allah. Shi sayyidina Utubatu yana da mata, akalla yana da mata aka ce guda uku. To kowace mace a cikin su ƙoƙari take, ka san mace da turare, ƙoƙari take ta sa turare dan ta burge mijinta, ana ta gasa. To duk sanda Farqad ya zo gida sai su ji ya danne turaren su, turaren da ya sa ya danne nasu, sai a daina jin ƙanshin turaren su, sai nasa kurin ake ji da ya dosu, za a gane ga mai gida nan ya taho. Kaga da yan binni su ma suna da irin wannan turaren ko? In mutum ya je da ya je an gane ma turarensa. Eh, muna samartaka sai dai a shiru. Eh, ka tsaya a ƙofar gidan za a ce to ga wani nan. Eh, ka nemo alƙalin goma ake ce masa ne ko menene, ka fi sallama. Da ka saka za a ce ga wani nan. To shi wato sayyidina Utubatu Allah ya masa wannan, da ya zo za su gane ya zo, kuma an daina jin turaren kowanne in ba nasa ba. To ran nan dai matan suka gaji, wai me ya sirrin turaren nan ne? Mun bincika ɗakin ka kan ba ma ganin turaren nan, amma duk ran da ka yi yunkura za ka to ko sai mu ji turaren a jikinka, ka ba mu turaren mana. Sai ce a to bara mu ba ku labarin abin da ya faru.
لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم مسح بيده على بطنه وظهره.
An kawo shi gaban manzo Allah tun yana yaro, yana fama da lalura.
Sai manzo Allah sallama ya ce aka ɗaga masa riga, sai annabi ya sa hannunsa mai albarka. Ana magana kan albarkar manzo Allah ne. Sai ya sa hannunsa mai albarka ya shafa daga kirjinsa zuwa cikinsa. Ɗaya hannun sai ya shafa daga gadon bayansa zuwa wajen ƙugunsa. Manzo Allah ya shafa, shikenan an ɗauke cutar. Kuma an dasa masa ƙanshi ila yawmil qiyamati. Wannan shine silar ƙanshin nan da kuka ji ina yi. Ƙanshi ne da ba sa turare nake ba, ƙanshin hannun Muhammadu ne. Shi haka haka Allah ya ba. Ko yanzu ka je raudan manzon Allah, za ka ji turaren da yake tashi, wallahi ba ka ƙara jinsa sai ka koma. Ba ka ƙara jin wannan turaren, wallahi ba ka ƙara jinsa sai ka koma shabbakin manzon Allah. Allah ya kai mu, za mu je mu. Allah ya kaddara mana. To shi ma haka Allah ya masa wannan, tunda annabi ya shafa sai yake ta ƙanshi, yake ta ƙanshi, ba kuma ya daina wannan ƙanshin har Allah ya masa ƙarshen rayuwarsa. Haka yaro, duk yaron da annabi ya taɓa kansa a ranar a Madina kaf, sai an gane annabi ya taɓa wannan. Duk inda yaro ya shiga sai an ji wannan ƙanshin a tare da shi. Ta kai in annabi ya wuce ta hanya sai an yi sati hanya bata daina ɗaukar ƙanshin annabi ba. Duk inda ya keta ƙanshi ne, haka yake fita a jikinsa. Gumi in yayi ƙanshi ne. Ya samu musalama da ya duk mace in tana so ta burge mijinta nan take zuwa idan.